السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, to ‘yan uwa, muna yi ma juna ta'aziyya, muna jajanta ma juna akan rasuwan ɗan uwa Abubakar Garba. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya saka masa da jannatul firdaus al'ala, Allah ya shayar da shi daga tafkin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama sharbatan la yazma'u ba'dahu abada. Sa'annan kuma abin da ya bari Allah ya sa musu albarka. To sa'annan kuma abin da yake yafi muhimmanci shine in mutum ya rasu bayan kwana 3 ko sati sai a gudu a bar iyalansa a cikin halin rashi. To a yi ƙoƙari a ga an taimaka musu gwargwadon yadda za a iya yi har a ga cewa Allah ya fice su a cikin wannan wahalhalu insha Allah. Kowa ya gwargwadon yadda zai iya yi, a je a samu iyalansa a danka musu abinci da kuɗi insha Allah, gwargwadon iko ko? Eh, wannan hanya ce ta kowa. Me ya aikinsa, me ce sana'arsa? Yau shi kuma sai da aka haka masa nasa. Yau ba shi haka na wani haka masa nasa. To yadda mas'alar take kenan ko? Babu ma yaqtulu al-muhrim, babin da ya zo na bayanin abin da mai wanda ya ɗau haraman hajji ko umra abin da zai iya kashewa ko abin da ba zai kashe ba. Wancan sati mun yi magana, sai muka kawo maganan gulati sufiya kamar su Rabi'atul Adawiya, kamar su ayyusu suka cewa su suna bautawa Allah ne don Allah ba don aljanna ba ko tsoron shiga wuta ba. To shine maganar su ta shigo, muka na faɗi kalma ɗaya a ciki, ban tsaya kuma na kai ƙarshe ba, balle kuma in faɗi a wujhatu nazar ahli sunna, matsayin ahli sunna game da shi ba. Ana bautawa Allah ne ana tsoron azabarsa, ana ƙaunar kuma sakayyarsa aljannarsa. To shi su sai suka ce ai an ce man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, sai ce me, wala yushrik bi ahada faljannatu ahad, wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Suka ce ai aljanna tana cikin ahadin, in ka bautata wa Allah don aljanna ka shigar da wani abu a ciki. Ya a'a wajenka, a'a wajen su, eh ba haka ba ne ba. Eh, to shine malamai suka yi gyara, suka yi musu gyara. Rabi'atul Adawiya da wani da wani su ce mu muna bautawa Allah ne ba domin neman aljanna ba, ba domin tsoron wuta ba, muna bautawa Allah ne dan Allah. To shi muna bautatawa Allah ne dan Allah. Mece ce ibada? Ibada wanda ke bautatawa yayi ba wanda ake bautawa ibada ta ce biyayya akan tsarin wanda ake bautawa, ya ce a yi min kaza, a yi kaza, kar a yi kaza, in a yi kaza zan ba da me, in a yi kaza zan ba da. To daga sunan ibadar aka samu cewa kana buƙatar an ta tahta muhtajun ilai, kowane ne kai duk tsoron Allah iya kana buƙata wajen Allah. Allah shi kare ne as-samad allazi la yahtaju ila ahad wa kullu ahadin yahtaju ilayhi. Shine muka ce za mu gyara wancan maganan, kada a tsammanin cewa muna goyon bayan wannan ra'ayin ne, duk da cewa an san kowa an san mazhabin shi ko. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن بشار ومحمد بن المثنى ومحمد بن الوليد قالوا حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث عن سعيد بن المسيب عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أن كربو daga Nana Aisha Allah karamata yadda ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun fawasiq, Yuqtalna fil hill wal haram: الحية والغراب الأبقى والفأرة والكلب العقور والحدأة. خمس فواسق، خمس فواسق. معنى su ɗaya ne? Khamsun fawasiqun, khamsu fawasiq, ma'ana su ɗaya ne? Me ya bambanci tsakanin ma'ana? Eh. Eh?
Abubuwa guda biyar.
Eh. Eh.
Kamsu fawasi. Abu guda biyar masu.
To, ma'ana aka ce khamsun fawasiq, khamsu fawasiq, khamsun fawasiqun, abubuwa guda biyar fasikai ne, to ban da su ba za a kashe wani ba kenan. Khamsu fawasiqin, abubuwa guda biyar fasikai, ma'ana an illanta kisan da fasikancin kenan, barna. To akan haka za a kiyasta duk dabba mai barna za a iya kashe ta kenan. An fahimta? Shine ma'anar. Kala guda biyar fasikai ne, yuqtalna fil hill wal haram, za a kashe su ko a Makka ne ko a wajen Makka, kai harami ne ko baka ɗauki harami ba. Alhayyatu macijiya, wal ghurabul abqa da hankaka ko, wal fa'aratu da bera, wal kalbul aqur da kare mai cizo mai barna, wal hid'atu da mai kenan shahu, shirwa, shahu ko shirwa, hankaka, gurab, gurab, al-ghurab shine hankaka, hid'atu shirwa kenan. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبد الله بن نمير عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس من الدواب لا جناح على من قتلهن. Dabbobi guda biyar ba laifi akan wanda ya kashe su, aw qala fi qatlihinna, a cikin kashe su, wa huwa haramun, koda yana cikin harami ne. Al-aqrabu wal ghurabu wal hudai'a wal fa'ratu wal kalbu al aqur. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا محمد بن فضيل عن يزيد بن أبي زياد عن ابن نعم عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يقتل المحرم الحية. Wanda ya ɗau haraman hajji ko umra, shari'a ta bashi izini zai iya kashe maciji. Wal aqrabu was sab'ul adi, dabbobin da ke barna suke cutar da bayan Allah. Wal kalbul aqur wal fa'ratul fuwaisika, da bera fuwaisika, tasgiru fasika. Qila lahu lima qila laha al fuwaisika? Shi aka tambaye me yasa aka ce ma bera fuwaisika? Qala, sai ya ce li anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai kaza laha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka, wa qad akhadhat al fatilata lituhrika biha al bayt. Yana farka sai gashi ta ɗauki fatila a lagwanin fitila da wuta a ciki, za ta je ta kona gida. Bera za ta yi ɗaukar Nana abin da ke cin wuta lagwani, sai ta kama inda ba wuta ɗin, ta sheka da gudu ta je inda kaya suke, sai ta saka, to sai gida ya gobara. So dai waye kan faru haka, Allah ya kiyaye. Babu ma yunha anhu al-muhrimu min as-sayd, babin da ya zo na abin da aka haramta wanda ya ɗau haraman haji umra na ma'ana ba zai yi farauta ba. In ka ɗau harama kai ba za ka yi farauta ba. In an farauto an kawo maka fa, ya za ka yi? In an farauto ne dan kai ba za ka ci ba, amma farautowa ya dan karan kansa ya kawo maka baka sani ba, za ka ci ko ba za ka ci ba? Eh, za mu ji ko? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وهشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة وحول السند قال وحدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد جميعا عن ابن شهاب الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس قال يتي أنبأنا صعب ابن جثامة قال يا أخي.
Takarda ce aka bayar kuma ba tana magana wani abu ne, magana ta lokacin sallah ya yi.
مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا بالأبواء أو بودانا.
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shige mini yana wucewa za shi Makka ko za shi haji, ni kuma ina waddana. Fa ahadaitu lahu himara wahsh, sai na bashi kyautan jakin dawa. Faraddahu alayya, sai bai karɓa ba. Falamma ra'a fi wajhi alkarahiya qala, da ya ga raina ya ɓace kaman ban ji daɗin kin karɓan da manzo Allah ya ba, sai ce innahu laysa bina raddun alayka walakin na hurumun. Yace ai ba komai yasa muka ki karɓan kyautar ka ba, saboda mu muna cikin harami, muna cikin ihrami ne, muna cikin harami ne. Ma'ana in mutum na ya ɗau harama ba zai farauta ba, in an farauto masa ba zai karɓa ba kenan. Wannan ya tabbatar da haka kenan ko? To in an farauto ne ba shi ya saka ba kuma ba dan shi ba, ya dace aka bashi, ya za a yi? Zo za mu gani insha Allah. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا عمران بن محمد بن أبي ليلى عن أبيه عن عبد الكريم عن عبد الله بن الحارث عن ابن عباس عن علي بن أبي طالب قال أتي النبي صلى الله عليه وسلم بلحم صيد, أن كاوم من الله صلى الله عليه وسلم نام فروتا وهو محرم, الحال كسن سينا cikin ihrami, falam ya'kulhu, bai ci ba. Ko da yake wasu malumai sun yi magana kan sanadin wannan hadisi. Babu rukhsati fi zalika idza lam yusad lahu, babin da ya zo na sassauci cikin wanda ya ɗau harama zai iya cin abin farauta in ba dan shi aka farauto ba, in ba farauto masa aka yi ba. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم التيمي عن عيسى بن طلحة عن طلحة بن عبيد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه همار وحش. Mace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi jakin dawa. Wa amarahu an yufarriqahu fi riqaq wa hum muhrimuna, ya ce ka je ka raba musu, ma'ana su karɓa su ci kenan. Manzo Allah ya ce a ba su, ai za su karɓa, in sun karɓa me za su ci? Za su yi, alhalin kasancewa suna cikin ihrami. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال, an karbo daga Abdullahi dan Abi Qatada daga mahaifinsa Abu Qatada ya ce kharajtu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zaman al-Hudaybiya, na fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zamanin Hudaybiya. Fa ahrama ashabuhu wa lam uhrim, sai sahabbai suka ɗau harama, ni kuma ban ɗau harama ba, bai ɗau ihrami ba, ma'ana ba bai ɗau niyyar hajji ko umra ba kenan. Fara'aitu himaran, sai ga jakin dawa, fahamaltu alaihi wastadtuhu, sai je farauto shi ya kawo. Fa zakartu sha'anahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai na fada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa yayi ɗau harama, ni ban ɗauka ba, da na gan shi naje na farauto shi na kamo. Wa zakartu anni lam akun ahramtu wa anni innama astadtuhu laka, ya ce ai manzon Allah na farauto maka ne. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu an ya'kulu, sai manzo Allah ce ka ba su ci, ku ci, amma manzo Allah ba zai ci ba saboda me? An farauto masa ne. Walam ya'kul minhu hina akhbartuhu anni istadtuhu lahu, ya ce manzo Allah bai ci ba saboda na faɗa masa dan shi na farauto. Babu taqlidil budun, babin da ya zo na rakumin da za a aika hadaya, za a yi masa rataye, a rataye takalmi akan tozonsa ko uyi. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير وعمرة بنت عبد الرحمن أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهدي من المدينة. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aika hadayarsa daga Madina, fa aftilu qala'id hadihi, tace ita ke tubka ke saka mana igiyar da za a rataye, za a rataya ma hadayar. Thumma la yajtanibu shay'an mimma yajtanibu al-muhrimu, sa'an nan manzo Allah baya nisanta komai da ya halatta masa da in ya ɗauki harama ba zai yi ba, ya ce a'a baya da komai. Ma'ana don ka aika hadaya baya nuna cewa kai kana cikin haji kenan ko umra, duk abin da yake ya halatta maka sai kai. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كنت أفتل القلائد لهدي النبي صلى الله عليه وسلم. Tace ta kasance ita ke tufka ke saka igiyar da manzon Allah zai ɗauka ya rataya ma hadayarsa ya aika Makka. Thumma yab'athu bihi, manzon Allah ya aika. Thumma yuqimu la yajtanibu shay'an mimma yajtanibuhu al-muhrim. Sai manzon Allah ya saura gida, baya nisantar abin da duk aka ce mai ihrami zai nisan. Don ka aika hadayarka ba ka ɗau harama ba ce ba, wannan aiki ne daban, ɗaukar harama kuma daban. Babu taqlidil ghanam, ashe ba manyan dabbobi kadai ake aika ba. Mun wannan babin ya zo cikin Bukhari, ma'ana za a yi aika karamar dabba, ba haka ba ne ba. Babu taqlidil ghanam kenan. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة قالت: أهدى رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة غنما إلى البيت. وترانا منذ الله صلى الله عليه وسلم يا أيك هدايا كرمر دبا زواج كعبة فقلدها سيراتها يا متراتي أكويا راغوتين كيا منين من. Babu isharil budun, babin da ya zo na rakumin da za a aika hadaya din sai a yi mishi ishar, a yi mishi alama, duk wanda alamar da duk wanda ya ga wannan alaman ya san wannan hadaya ce aka aika zuwa Ka'aba, zuwa Makka, ba wanda zai taba. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع عن هشام الدستوائي عن قتادة عن أبي حسان الأعرج عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم أشعر الهدي في السنام الأيمن وأمات عنه الدم. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi madabbar da za a aika hadaya din alama ta ɓangaren dama na tozon dabbar, tsagawa za a yi, jinin da ya fito sai a share. Wa amata anhu dama, ya share jinin da ke kwarara wajen. Wa qala Ali fi hadithihi bi Zulhulaifa wa qalladana alayni, ya ce daga Zulhulaifa aka yi wannan, ya ɗauki takalma guda biyu ya rataya ma dabbar da za a aika. Wannan alama ce na duk wanda ya ga dabban, koda ita kadai ce, dabba ce da aka aika na haram, na haram haram, ba wanda zai kama ta, ba wanda zai yi abin nan. To in ta je dabban ta mutu ko aka, to za mu ji kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. Dabban da aka saka sai ta kai Makka din, to da aka sa kafin ta kai Makka sai ta kasa, ya za a yi? Shine za manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayani. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حماد بن خالد عن الأفلح عن القاسم عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قلد وأشعر وأرسل بها. Ya rata ya yi musu rataye kuma ya yi alama lamba kenan da ake cewa. Walam yajtanib ma yajtanib al-muhrim, wa'annan abubuwa duk da yayi baya nuna cewa ya ɗau harama kenan. Babu man jallala al-badana, babin da ya zo na wanda yayi ma badana rakumin da za a aika zuwa Makka din, ya mishi jalal, abin da ake shimfidawa kan dabbar, abu za a kawo a shimfida kan dabbar, to da wanda aka yi aka shimfida masa da fatun da komai bayarwa za a yi, ba za a ɗauki komai a ciki ba. قال حدثنا محمد بن الصباح قال أنبأنا سفيان بن عيينة عن عبد الكريم عن مجاهد عن ابن أبي ليلى عن علي بن أبي طالب قال يتي أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقوم على بدنه. Manzo Allah ya ce na kula da dabbobin sarakuman da aka aiko nashi, wa an aqsima jilalaha wa juludaha, na raba wannan jilal din da fatun dabbobin, wa alla u'tiyal jazira minha shay'a, kada ɗauki wani abu cikin dabbar da abin da ke rataye da shi na ba mahauci ladan aikinsa, a'a za a biya shi ladan aikinsa, wannan duk za a tafi da sadaka ne. Wa qala nahnu nu'tihi, ya ce mu za mu ba shi haƙƙin aikinsa, ba zai cire wani abu a ciki ba, Ba zai cire wani abu a ciki ba, ya zama ladan aikin su kenan. To in za a raba matalakawa yana nan, shi ma zai iya ci ko ba zai iya ba, wannan kuma daban zai iya. Babul hadi min al-inas wa dhukur. Imam Ibn Majah sai kawon istinbati mai ban mamaki, dama kowane malami da abin da ya fice a ciki. Ibn Majah ya fi kowa yawaita babi babi babi, yana da istinbati masu ban mamaki ga wanda ya fahimce shi. Sai ce to babul hadi min al-inasi wa dhukuri, wai babin da ya zo na bayanin hadaya da za a aika ɗin nan, dabban ta mata ce ko namiji, kowanne ne aka aika yayi. To amma sai mu ga hadisin da ya kawo. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن ابن أبي ليلى عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم أهدى في بدنه جملا. Manzon Allah cikin rakuman da ya aika akwai wani rakumi jamalan, rakumi namiji ko mace? Namiji. Li Abi Jahal, na Abu Jahal, burratuhu min fidda, zoben da ke cikin hancinsa azurfa ne. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال أنبأنا موسى بن عبيدة عن إياس بن سلمة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في بدنه جمل. أين محل الشاهد لعنوان الباب؟ باب الهدي من الإناث والذكور. جملا، كيف كان محل الشاهد؟ لأن الجمل ذكر، فأين الأنثى؟ إيه، كان في بدنه جملا. طيب، Tunda aka ambaci akwai rakumi namiji, ma'ana da mata ake aikawa, to sai aka kawo kuma aka ce kana fi budunihi jam, istinbati ne da qiq, sai mutum ya abin nan zai fahimce shi insha Allah. Babul hadi yusaqu min dunil miqat, babin da ya zo na hadaya ana korawa ne kafin mikati, sai a je a shiga mikati a ɗau harama, dama ka koro hadayanka daga garinku sai ka zo ka wuce, amma ka zo ka tsallake mikati kuma to yaya za ka yi kenan? قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا يحيى بن يمان عن سفيان عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى هديه من قديد. Yace manzon Allah ya sayi hadayarsa daga Qudayd. Qudayd bitasghir mawdi'un bainal haramaini dakhilul miqat. Wai wani wuri ne a cikin mikati, ma'ana kafin a tafi. Ma'ana za ka yi saya daga mikati, za ka yi saya kenan. Kafin, ma'ana in a mikati za ka saya kafin ka ɗau harama ka kama hanya kenan ko dama ka shirya, ka tanaji abinka ko ka saya ka ajiye. To labbaik Allahumma labbaik, shi kama hanya kenan. Babu rukubil budun, babin da ya zo na hadayar da zaka tafi da shi din zaka iya hawa ko wani zai iya hawa, ko tunda hadaya ta zama ta Allah ce ba za a hau ba. Insha Allah. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن سفيان الثوري عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة. Manzo Allah ya ga wani mutum yana koran rakuminsa. Faqala irkabha, ya ce ka hau, ka hau mana. Qala innaha badana, ya ce ai ta Allah ce, za a kai Makka ne. Qala irkabha wayhak, ya ce ka hau miskikaitunka, ka hau. Wa ya nuna maka aikin haji? Wa ya ce ka je ka yi haji? Wa ya nuna maka shi ya ce ka hau? Ko? قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن هشام صاحب الدستوائي عن قتادة عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم مر عليه ببدنته. Wani ya zo ya shige wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dabbar hadayarsa. Fa qala irkabha, sai manzon Allah ce kai bawa Allah ka hau abinka, ya kake tafiya kana wahal da kanka? Qala innaha badana, ai badana ce, ma'ana hadaya ce ta Allah ce. Qala irkabha, sai manzo Allah ce ka hau.
قال فرأيته راكبها مع النبي صلى الله عليه وسلم في عنقها نعل. Yace sai na gan shi gashi ya hau yana tafiya tare da manzon Allah, a wuyan dabbar akwai takalmi da aka rataya don a san wannan an baiwa Allah, don a bambanta tsakanin rakumin da aka baiwa Allah da rakumin mutane da suka hau za su tafiyarsu. Babun fil hadi idza atab, babin da ya zo na dabbar hadaya din kafin a shiga Makka sai ta kasa, ya za a yi? Ga ta nan tana shure-shure ko za ta mutu ko menene da menene. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر العابدي قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن سنان بن سلمة عن ابن عباس أن ذؤيبا الخزاعي حدث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبعث معه بالبدن. Yace manzo Allah yana aika dabbobin hadaya sai ce ka tafi da su Makka. Thumma yaqulu, sa'an nan sai faɗa masa, idza atiba minha shay'un fa khashita alaihi mautan fanharha. Yace duk dabbar da ta kasa ka ji tsoron za ta mutu ka soke ta, mana ka yanka kenan. Bayan an yanka ai bata musu dabba bata zama mushiya ba kenan ko to za a ci kenan. Thumma ghmisna laha fi damiha, sa'an nan in ka yanka ko ka soke sai ka ɗauki takalmin da aka yi mata raye ɗin ka saka rataye ɗin ka saka cikin jininta. Thumma drib safhataha, ka ɗauka ka shafa wuyanta. Wala tat'am minha, kai kada ka ci, anta wala ahadun min ahli rufqatika, da kai da waɗanda kuke tafiya tare kar wanda ya ci naman, ba ta ku bace ba. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد وعمر بن عبد الله قالوا حدثنا وكيع عن هشام بن عروة عن أبيه عن ناجية الخزاعي قال قال عمرو في حديثه وكان صاحب بدن النبي صلى الله عليه وسلم شيكي كلا da dabbobin manzon Allah da ake aikawa hadaya. قال قلت nace ya rasulullah kaifa asna'u bima atiba min al-budni, ya manzo Allah dabbobin da nake tafiya da su din wacce ta kasa, dabba da ta kasa ya zai da ita? Qala in harhu, ya ce ka soke. Wa ghmisna lahu fi damihi, ka ɗauki takalmin da aka yi ma dabbar rataye ka saka cikin jinin. Thumma drib safhatahu, ka ɗauka shafa a wuyan jikin dabbar. Wa khalli bainahu wa bainan nas, sai ka tafi ka bar shi haka nan. Falyakuluhu, mutane duk wanda ya zo zai wuce ya ga dabba an yanka ta ko an soke ta, ya ga takalmin rataye da jini a wuyarta, ya san hadaya ce, sai su kama su ci, ya halatta. Babu ajri buyuti Makka, babin da ya zo gidajen Makka za a ba da haya, a karɓi kuɗin haya. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن سعيد ابن أبي حسين عن عثمان بن أبي سليمان عن علقمة بن النضلة قال توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وما تدعى رباء مكة إلا السوائب. Suka ce manzo Allah ya bar duniya, sayyidina Bakar ya bar duniya, Sayyidina Umar ya bar duniya, ba abin da ake gidajen Makka abin da ake kira shi ne as-sawa'ib. Ina mana as-sawa'ib? Gida ne zaka kama ka zauna, in ka koyi ka gama zaka tafi ka saka wani, ba za a baka haya ba, kai ma ba za ka ba da haya ba. An fahimta? Man ihtaja sakana wa man istaghna askana, wanda ke da buƙatar zama ya zo ya zauna kyauta, wanda ya wadatu kuma ya kawo wani shi ma ya zo ya zauna, ba za a karɓi kuɗi wajen ka ba, kai ma ba za ka ba da haya ba. An fahimta? Babu fadli makkata, babin da ya zo na bayanin falalan Makka. قال حدثنا عيسى بن حماد المصري قال أنبأنا الليث بن سعد قال أخبرني عقيل عن محمد بن مسلم أنه قال إن أبا سلمة بن ابن عبد الرحمن ابن عوف أخبره أن عبد الله بن عدي ابن الحمراء قال له رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على ناقته واقف. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan taguwarsa yana tsaye bil hazwara, daga inda ake ce ma hazwara, wuri ne a cikin Makka. Ya kulu, yana fadar cewa wallahi na rantse da Allah, innaki la khairu ardillahi, innaki La khairu ardillahi, ke ce fiyayyen kasan Allah madaukin sarki, wa ahabbu ardillahi ilayya, kuma ke ce Makka ke ce mafi soyuwa a gare ni duk cikin ƙasar Allah. Wallahi na rantse da Allah, laula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, wallahi ba dan fitar da ni da aka yi a cikin ki ba da ba zan fita ba. To shi yasa har abada ba za a ce hajarar nabi sallallahu alaihi wasallam Makka ba, sai ce hajara, hajarar nabi sallallahu alaihi wasallam Makka. Me bambanci tsakanin hajara da hajara? Eh?
Hajara.
Hajara ya kaurace, hajara kuma mufa'ala ne, a fitar da kai dole. Ma'ana mufa'ala taqtadi ithnain, alaysa kadhalik? Shi yasa duk sira za ka gani ba inda hajara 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 muhajir rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hajara hajara hajara, ma'ana fitar da shi aka yi. Gashi abin da ya faɗa, wallahi innaki la khairu ardillahi, rantsuwa ɗaya ko, wa ahabbu ardillahi ilayya, wallahi laula anni ukhrijtu minki ma kharajtu. Sai da ya rantsuwa kenan ko, akan haka Makka tafi ko ina kenan ko. To da Makka da Madina kuma fa? Hmm? Eh? So Madina kuma fa ga nasi ya tafi, ga nassin kansa ya tafi. Waye nasi? Da Makka da Madina wa wace ce tafi? Eh? Saboda me?
Saboda shi masallacin Makka ana nan, ana nan salloli ya fi kowane masallaci masallacin Makka, saboda wancan hadisi cewa sallah raka'a ɗaya masallacin Makka ta fi raka'a Madina, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina, darajar da nake.
Eh? Mhm. Mhm mhm. Gashi manzon Allah yanzu akan harami yake magana, masallaci yake magana ko Makka? A shi zai ba da jawabi. Manzon Allah na magana ne kan Makka ko kan sallah a masallaci? Akan Makka. A a a. Ai ka ji abin da ya fada, innaki la khairu ardillahi wa ahabbu ardillahi ilayya, wallahi laula anni ukhrijtu minki ma kharajtu. Eh. Me?
Qur'ani ma Allah ya ce maka shine baban duk wani gari.
Baban duwan gari. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا يونس بن بكير قال حدثنا محمد بن إسحاق قال حدثنا أبان بن ابن صالح عن الحسن ابن مسلم ابن يناق عن صفية بنت شيبة قالت سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب عام الفتح. Tace ta ji manzon Allah yana hutuba shekaran da aka buɗe Makka. Faqala, sai ce, ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, inna Allah harrama makkata yawma khalaqa as-samawati wal arda. Inna Allah harrama makkata yawma khalaqa as-samawati wal arda. Wai haramta Makka kenan? Allah. Fa hiya haramun ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alkiyama. La yudadu shajaruha, ba za a sare bishiyoyinta ba. Wala yunaffaru sayduha, ba za a kori dabbobi a cikinta ba. Wala ya'khudhu luqatataha illa munshidun, ba wanda zai ɗauki tsintuwa a cikin Makka sai dai in zai je ya shela, ba wai ya ɗauka ya zama mallakarsa ba. Fa qala al-Abbas, sai sayyidina Abbas ya ce, illa al-izkhira, sai ya manzon Allah, sai dai itaciyar bishiyar tsaure. Suna ana gina gida, in aka gina gida aka sa katako shi a rufe da shi, sa'an nan kuma ake rufe kabari da shi. Fa innahu lil buyut wal qubur, wannan bishiyar wannan ganyen ana yi rufe saman gida da shi, sa'an nan kuma da shi ake rufe kabari. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama illa al izkhira, shi manzo Allah ya togace musu. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا علي بن مسهر وابن الفضيل عن يزيد ابن أبي زياد قال أنبأنا عبد الرحمن ابن صابت عن عياش بن أبي ربيعة المخزومي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي: لا تزال هذه الأمة بخير ما عظموا هذه الحرمة حق تعظيمها. Yace mutane ba za su kasance ba a cikin alkhairi matukan suna girmama haramin Makka yadda ya kamata. Fa iza dayya'u zalika halaku, in suka tozarta wannan alfarman to sun halaka kenan. Allah ya kiyaye. Babu fadlil Madina. Mun gama da Makka, waye haramta Makka? Allah madaukakin sarki. Babu fadlil Madina, babin da ya zo na bayanin falalan Madina. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير وأبو أسامة عن عبيد الله بن عمر عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي: إن الإيمان لا يعرض إلى المدينة. Tabbas imani na tattaruwa, yana tattarewa, yana taruwa a cikin Madina. Kama ta'rizul hayyat ila juhriha, kaman yadda maciji ke tarewa ya shiga cikin abin nan raminsa. To bayan fadalan Madina kenan, imani ma'ana ƙarshen rayuwa muminai za su yi ta kaurace, suna za su yi ta zuwa Madina, za su sai imani zai taro a can. To me yasa aka buga misali da maciji? Aka ce za su je su tarar da ƙasar ne haka su zo su zauna, kamar yadda maciji baya gina rami amma yana da ramin da zai shiga ciki, sai dai ya samu rami ya shiga ciki, ba shi zai maciji duk ramin da maciji shiga shi haka ramin ba shi haka ramin. قال حدثنا بكر بن خلف قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا أبي عن أيوب عن نافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي: من استطاع منكم أن يموت بالمدينة فليفعل. Duk wanda zai iya mutuwa Madina yayi. Fa inni ashhadu liman mata biha, wanda ya mutu a ciki zai masa shaida. Shaidan me? Imani. قال حدثنا أبو مروان محمد بن عثمان العثماني. Falyamutu ba'ana in ka shiga Madina ba za ka fita ba har ka mutu. Madina ta wadatar da kai duk zuwa ko ina har mutuwarka. Kuma zalika fadla yuti mai sha, ko yau ka shiga ka mutu Allah zai iya baka wannan, amma abin da ake nufi kenan. قال حدثنا أبو مروان محمد بن عثمان العثماني قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga faslul ga mana ga hujja da za a tabbatar da wani abu ko a kore kenan. Manzon Allah ce: Allahumma inna Ibrahima khaliluka wa nabiyuka wa innaka haramta makkata ala lisani Ibrahim. Allah kai ka haramta Makka akan harshen Annabi Ibrahima. Allahumma wa ana abduka wa nabiyuka wa inni uharrimu ma bayna labataiha. Ni ma na haramta tsakanin harrar sharkiya wa harrar garbiya, tsake cikin Madina kenan, ni ma na haramta Madina. Qala Abu Marwan labataiha ay harratai almadina, suna harrar sharkiya da harrar garbiya. To abin da shine abin nan kenan, bodan Madina kenan, abin da ke tsakiya shine birnin Madina kenan. Mai manzon Allah ya ce Allah kai ka haramta Makka akan harshen Annabi Ibrahima, ni ma na ni kuma na haramta Madina. To ya kenan, ga Makka ga Madina, wanne ne yafi kenan? Eh, saboda me Allah ya haramta da kuma annabi akan harshen wa manzo Allah kuma shi ya haramta a Madina kuma ya nuna ba da sallallahu alaihi wasallam. Sai dai komai kuma yana da akwai miza, wannan yafi wannan yana da wata miza.
Ita Madina ita ce akhiru Madinati banaha akhiru nabiyyin fi akhiri baladin sakanaha akhiru nabiyyin. Madina kenan, ita ce birnin ƙarshen birnin da wani annabi ya zauna a ciki, ya haramta ta. Tana da wannan darajar ko? Almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya. Ba kowane lokaci maziyya ke nuna cewa kaza yafi ba. An fahimta? Kaza abu kaza yafi, amma wanda aka fi din a cikin wani abu shi ma yana da wata maziyya da tafi, to baya nuna cewa tafi wancan kenan har abada. Eh.
Allah gafarta malam, kamar yadda hadisan suka gabata, Madina ta fi Makka saboda Madina, Makka tana da harami ne tsararre. Ta kuma Madina sallallahu alaihi wasallam ce zai wa mutum shaida wanda ya mutu a cikin ta.
To shine sai kai me kake nufi?
Eh, bambanci kenan a Bambanci fifikon kenan, Madina ta fi Makka.
Eh? A wajenka ba, ai ba kana da yanci. Najeriya akwai yanci ko? Kana da yancin ka fahimci haka. Ba haka ba ne ba? Eh. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبدة ابن سليمان عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يجي منظور الله صلى الله عليه وسلم يجي: من أراد أهل المدينة بسوء، duk wanda ya nufi mutanen Madina da mummunan abu, azabahu Allah kama yazubul milhu fil ma'i, Allah zai narkar da shi kamar yadda gishiri ke narkewa in shiga cikin ruwa. Ko? قال حدثنا هناد بن السري قال حدثنا عبدة عن محمد بن إسحاق عن عبد الله بن مكنف قال سمعت أنس بن مالك يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي: إن أحدا جبل يحبنا ونحبه، أي دوسن أحد دوسن yana son mu muna son sa. Wa huwa ala tur'atin min tura'il janna, ai yana kan rauda ce a cikin raudan aljanna. Wa ayrun ala tur'atin min tura'in nar, ayr kuma yana kan tur'atin min tura'in nar, ma'ana daga akan wuta. Ma'ana jabal ya fi daraja kenan da ayrin wa saurin. Almadinatu haramun ma baina ayrin ila saurin, duwatsu ne guda biyu, to tsakiyarsu su ne cikin Madina kenan. To duwatsun guda biyu, wannan Uhud ya samu yabo, wannan kuma fa bai samu yabo ba ko? Babu malil Ka'aba, to babin da ya zo na bayanin dukiyar da ake aikawa a ajiye cikin Ka'aba mallakar wace ce, da ake kaiwa Ka'aba mallakar wace ce, za a ɗauke ta a batar ko a yi aiki ko a yi menene da menene, shine za mu ji abin da ya faɗa ko insha Allah. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا المحاربي عن الشيباني عن واصل الأحدب عن شقيق قال بعث رجل معي بدراهم، wani mutum ya ɗauki darahima kuɗi ya aika tare da ni hadiyatan ilal bait, ya ce gashi hadiya ce a kai ɗakin Ka'aba. Qala fa dakhaltu albayta, ya ce sai na shiga Ka'aba. Wa shaybatu jalisun ala kursiyyin, Shayba kuma yana zaune akan kujera, su ne masu kula da Ka'aba kenan. Fanawaltuhu iyaha, sai na mika masa kuɗin. Faqala lahu, sai ya ce masa: alaka hadhihi, wannan kuɗinka ne? Qultu la, sai na ce a'a. Walau kanat li lam atika biha, da mallaka ta ce ai da ban kawo na baka ba ai ko. Kala amala in qulta zalika, ya ce in ka faɗi haka, laqad jalasa Umar Ibn al-Khattab majlisaka allazi jalasa fihi, Sayyidina Umar ya zauna inda ka zauna innan. Faqala, sai ce: la akhruju hatta aqsima mal al-Ka'aba baina fuqara al-muslimina, ya ce ai ba zan fita ba sai na ɗauki dukiyar Ka'aba duk na raba ma talakawan musulmai. Qultu, sai ya ce: ma anta fa'ilun, me za ka yi?
Qala la af'alanna, ba za ka iya ba, za ka yi ba. Yace zan aikata. Qala walima za ka? Yace dan me, dan me kace kar na yi ko ba zan yi ba, ba zan iya ba? Qultu, sai nace li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qad ra'a makanahu wa Abu Bakr. Manzo Allah ya ga dukiyar nan, Abubakar ya ga dukiyar nan, wa huma ahwaju minka ila al-mal, sun fi ka buƙatar kuɗi. Falam yuharrikahu, bas taba komai ba a ciki. Fakama kama huwa fakharaja, shikenan tunda an kafa masa hujja. Manzo Allah ya gani, sayyidina Bakar ya gani, sun fi ka buƙata kuma sun fi ka sanin talakawa na buƙata, amma ba su ɗauka sun bayar ba. To me dan me kai zaka yi amfani? Sai ba kuɗin ya tashi ya tafiyarsa. Babu siyami shahari Ramadana bi Makka, babin da ya zo yin azumin watan Ramadana a Makka, yana da falala ko ba shi da falala? Qala hadda
Ana gafarta malam, dukiyar kenan ana yi wa masallacin hidima da ita ne?
Dukiyar Ka'aba ce, sai in buƙata ta kama suna kai zinariya ne, suna kai aje ana sakawa a ciki. To abin da shi malamai sun yi bayani ai suka ce, to kai ka ce manzon Allah bai taba dukiyar ba, shi suka ce ai manzon Allah ba wai bai taba dukiyar ba don bai halatta ba ne ba fa, ya bar dukiyar ne saboda yana auna nauyin imaninsu. Ba ya ce Ka'aba akwai inda ya ragu ba a haɗa Ka'aba ciki ba, saboda me? Lokacin da Quraysha za su sabanta ginin Ka'aba ba su da kuɗin da za su yi idan foundation din, sai suka takaita suka rage. Manzo Allah ce ya ce mana na Aisha, sai manzo Allah ya faɗa mana na Aisha, laula anna qaumaki hadithu ahadin bil islam la hadamtu al-Ka'ba wa banaitu ala qawaid Ibrahim. Ba dan mutanen naki ba su jima ba da shiga musulunci, da sun ga kuma na fara rusa Ka'aba zan fara da sai kuma wata matsaloli ta faru, wannan ya rida, wannan ya faɗi abin da bai dace ba game da manzo Allah. Yace abin da yasa manzo Allah ya bar wancan Ka'aba bai taba ba, shi yasa ya bar kuɗin bai taba ba, ba wai bai halatta ba ne ba. An fahimta? قال حدثنا محمد بن أبي عمر المدني قال حدثنا عبد الرحيم بن زيد العمي عن أبيه عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أدرك رمضان بمكة فصام وقام منه ما تيسر كتب الله له 100,000 شهر رمضان فيما سواها, وكتب الله له بكل يوم عتق رقبة, وكل ليلة عتق رقبة، وكل يوم حملان فرس في سبيل الله, وفي كل يوم حسنة, وفي كل ليلة حسنة. Ina matsayin wannan hadisin? Babu tawafi fil matar, babin da ya zo na yin tawafi ana ruwan sama. قال حدثنا محمد بن أبي عمر العدني قال حدثنا داود بن عجلان قال طفنا مع أبي إقال في مطر, ya ce mun yi tawafi tare da Abu Iqalin a cikin ruwan sama. Falamma qadaina tawafana, da muka gama tawafin mu, ataina khalfal maqam, muka zo bayan maqama Ibrahim. Faqala tuftu ma Anas bin Malik fi matar, sai shi ya ce shi ma yayi tawafi tare da Anas dan Malik a cikin ruwan sama. Falamma qadaina tawafa, ya ce da muka gama tawafi, ataina al-maqama fa sallaina raka'ataini, sai muka zo maqama Ibrahima muka yi raka'a biyu. Fa qala lana Anas, sai Anas ce muna itanifu al'amala, to yanzu ku fara sabon aiki, faqad gufira lakum, an gafarta muku duk abin da ya wuce. Hakaza qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa tufna ma'ahu fi matar. Sun ce hadisin aku da'ifi ne ko? Falalar ta yawa da yawa. Babul hajji mashiyan, babin da ya zo na yin aikin hajji a kar, ba za a hau a bar hawa ba, a tafiya ana tafiya. قال حدثنا إسماعيل بن حفص الإيلي قال حدثنا يحيى بن يمان عن حمزة بن حبيب الزيات عن حمران بن أعين عن أبي الطفيل عن أبي سعيد قال يتي حج النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه مشاة من المدينة إلى مكة, وقال اربطوا أوساطكم بأزركم ومشى خلت الهرولة. Yace ku daure da maraku, za mu yi tafiya tun daga Madina har zuwa Makka. Kuma duk riwayoyi ba inda aka taba samun riwaya manzo Allah ya tafi zuwa Makka a kar, sai a haye.
Yasa wannan hadisin da'ifi ne, ba abin nan ba ne. Hadha akhiru ma jaa fi kitab al-manasik. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Lokaci ne.